Sun kira ni mun yi magana. A Canada haka sun kira ni mun yi magana. Akwai wanda suka kira daga Germany, muka yi magana da su. Sa'annan mutanen China su ma haka sun zo, mun yi wajen awa 3 da su muna tattaunawa, amma duk ba wanda na yawa alkawarin wani abu ko alkawarin sayar masa technology. Nakan ce su dakata su jira ni tukun sai na gama bincike na, na gama komai, zan yanke shawarar me ya kamata na yi. Sunana Hadi Usman. Sana'ata a gyaran kayayyakin electronics, kuma daga shekarar 1975 zuwa yau na kirkiro abubuwa daban-daban guda 75. Akwai project ɗin da na sa a gaba sai da na yi shekara 3 tukun kafin buƙata ta biya. Shine yadda ne na haɗa risho ta aiki da ruwan sanyi kuma ta dafa abinci. Rashin wutar lantarki kowane lokaci da kuma petrol a janareta. Wani lokaci sai aiki ɗan ƙanƙani ya tashi, ba da mai a janareta kuma ba wutar lantarki. Wannan ne ya sa na fara tunanin ya zan yi samu wutar da zan yi waldan yar waya ɗaya biyu na lasifika ko na wani gyara na electronics. Ya zan yi samu wuta ba tare da murhu ba, ba tare da gas ko gawayi ko kananzir ba. In jarraba wannan bai ba, in gwada wannan bai ba, sai da na yi shekara 3. Allah ban nasara, na fara yin sa da ruwa a cikin roba da famfon iska ana bugawa da hannu, wuta kuma ta kama. Daga nan sai na ƙara himma. Daga wancan lokaci shekara 3 da wannan nasara ta samu zuwa yau, an samu ci gaba. Yanzu ba famfo a hannu, ba kome ne, ruwa kawai za a zuba sai a kunna batir guda ɗaya ya switching on da zai yi aiki maimakon famfo, shikenan sai wuta ta kama. Ba za ka kashe ba sai lokacin da ka gama girki ka zo ka kashe. Idan wannan abun ya ɗore, bincike na ya tabbata yadda nake so, to masu harkar makamashi da suke wahala a gurare da dama, dafa abinci ne, mashin, janareta, mota, ina hasashen zan iya mai da shi na ruwa. A sanadin nuna wannan ma ƙasashe da dama wayansu sun zo da kansu, wayansu kuma sun yi magana da ni ta waya, ya za a haɗa kai da su ko a sayar musu technology ko a yi musu wannan. Nakan ce su dakata dai tukun sai na gama bincike, na tabbatar me ya illarsa, me ya kaza, me ya kaza. Amma a halin yanzu ban haɗa kai da wani kamfani ba. Poland sun kira ni mun yi magana. A Canada haka sun kira ni mun yi magana. Akwai wanda suka kira daga Germany, muka yi magana da su. Sa'annan mutanen China su ma haka sun zo, mun yi wajen awa 3 da su muna tattaunawa akan ko a sayar musu wannan technology ko a haɗa kai da su ya zama ina da wani percentage a kamfani da za a riƙa yi a can waje. Nakan ce su dakata su jira ni tukun sai na gama bincike na, na gama komai, zan yanke shawarar me ya kamata na yi. Na fara kirkire-kirkiren kayayyaki tun 1971. A lokacin ina makanikin Vespa. Na kirkiro tasha helicopter, na kera shi mai kujera biyu, na tashi da shi. A wancan lokacin duk wanda yake Gombe ya gan mu muka tashi muka kewaya wajen dawa muka faɗi. 1975 na fara ƙoƙarin bincike akan tashar gidan rediyo. Bai fara aiki ba sai 1978. A 1979 gidan rediyo na ya yi kwabarin duk Gombe gaba ɗaya, har zuwa lokacin da a kamar shekara hudun nan da suka wuce na kirkiro wani katon akwati da yake min ayyuka 45, wanda na bashi suna system control, wanda duk supply na gidana yana kan wannan, daga kan wuta lantarki zuwa DC, fanka, satellite, DVD, duk wani abu na kayan kallo ko na control na gida yana kan wannan. Ni na yi abina, ni na yi kayana. A 1975, 1975, a lokacin da na fara yin gidan rediyo da ke kiransa, an samu wani aboki da ake cewa Usaini Musa, ya kawo shawarar ko zan iya yin wani abu guda biyu, a yi ɗan akwati haka separate daban-daban, A sayarwa mutane ka riƙa magana da gidanka? Na ce masa zan iya. Muka shiga bincike a cikin wannan lokaci. Allah taimake mu, a cikin 'yan watanni kaɗan muka yi nasarar yin sa. Kamar dai yanda waya take a yanzu kenan. To amma lokacin ai ba mu taɓa ganin ta ba, mu san ta ba. To sai yin wannan abu sai ya sa ni a cikin wata irin damuwa da ruɗani. Mutane 10 na yi wa daban-daban suka saya suka biya ni. Amma daga ƙarshe dukkansu sun dawo da shi. Sai mutum ɗaya ne bai dawo da nasa ba, ana ce masa Alhaji Hamidu ya giɗe. Amma duk wanda ya sa sai ya dawo da shi a hankali a tsorace kamar ya riƙe kwai. "Malam, ga abin nan." Na ce masa, "Me ya faru, ya ɓaci ne a gyara masa?" Ya ce, "A bai ɓaci ba." "To me yasa ka dawo da shi?" Sai ce, "A na dai baka ne kawai." "A'a, to ka bani ka saya da tsada, ka dawo da shi ka ban menene?" Idan na matsa mutum da tambaya sai ce, "Gaskiya na je gun wa'azi an ce tsafi ne. Aljani ka kama ka sa a ciki yake yin muryar mata na, ni kuma yake yin murya na a gun mata na, saboda haka tsafi ne." Sai mutum ya dawo da shi ya ajiye. To akwai lokacin ma da ta kai aka fara cewa irin wayannan abubuwa da nake yi kere-kere na zan jawo gari masifa, har aka fara shawarar ƙone ni ko kuma abun nan ɗin gidana. To saboda haka daga wannan lokacin ne na horo ya zama abin da na tabbatar idan na yi shi, wayanda suke kewaye da ni ko inda nake, hankali da tunani da hangensu ba zai kama su fahimci manufata ba, sai in zana local diagram ɗin zan ajiye sai lokacinsa. Ai ƙalubale ɗaya ne kawai na rashin kuɗi da kuma gun da za a zauna a yi aikin. Kaga dai yadda nake matsatsen gida da matsatsen guri da kuma rashin jarin yin kayayyakin sayarwa ɗin. Waɗannan su ne duk dai magana ta ƙare akan financial problem. Tana a yanzu dai kamfani nake son in yi nawa wanda dukkan ƙere-ƙere na da 'ya'yana da na kokkoya musu irin ƙere-ƙeren abubuwa da yawa da ma waɗansu daban da na koya, sai in ja su jikin abin nan ɗin kamfani na, ya zama muna producing abubuwan sayarwa daban-daban.